Jama'a, kun ji akan ina ake wannan huɗubar? Akan mimbari. Ina ku 'yan ƙananan ƙwari da kuka yi ɗan karatun digirin ka, ka zo ka ce wai a'a, gwamnati ta yi kafirci, ba za a yi magana akan mimbari ba. Irin wannan barnar baka karanta tarihi ba. Ka je sun karantar da kai ka'idoji, da sai su gaya maka yaya tarihin musulunci ya faru. Sun mai da kai muƙallidi, kana da digiri, digirin ka ya zama aikin banza. Ga su nan yara ne sun yi karatu wai Jami'ar Madina, sun yi karatu Misra, sun yi kaza. Sai a zo ana barna a ƙasa saboda an ba an dabaibaye su da 'yan daloli da ake zuwa ana raba musu suna digiri a Madina. Shikenan ya dawo, sai zo sai zama useless a cikin al'umma. Ga su nan tirib a Zariyar nan, waye kuka je yana motsi? Ga su nan jibgi a Kaduna, waye ke motsi? Ga su nan a Abuja, Sokoto, Katsina, ko ina duk an gama da su dukkansu. In ka cire Malam Jafar, waye ke motsi cikin ɗaliban Jami'ar Madina din? Waye ke motsi? Ba wanda yake motsi. Wannan ya zo an dan bashi gida two bedroom, shikenan. Wannan ya zo an dan sai mishi wata mota, ga ta nan bana ba harka. Wannan ya zo an dan bashi wata korarriyar bazawara, shikenan. Sun yi shiru. Ko ba ku ci amanar kowa ba, ya zama amanar ilimi kuka ci kawai ta ishe ku lalace. A kashe malami a birnin Kano irin Malam Ja'afar, ba wanda zai iya magana, kowa na jin tsoro ka a taɓa shi, kowa na jin tsoro. Kun ci amanar malaman sunna, sai Allah ya karya ku. Shi yasa ga kunan ba wanda ake ji, kuma so kuke a ji ku. Ba wanda ake ji. A kashe malami irin malamin sunna a Kano, shi kenan. Ko kai ko bunsuru aka kashe wanda ya kai riƙa da sanayya irin sanayyar da Malam Ja'far ya a Kano, ba za a zauna lafiya ba. A ce akwai bunsuru, bunsuru wanda ya shahara, a yi mishi kisa irin wadda aka yi Malam Ja'far a Kano. Amma a'a, wai ai a su sun yi shiru, suna jin tsoro. Kwankwasa na haɗu da shi lokacin nan za a yi jana'izar, na ce mun ga saƙonku, za ku ga namu. Abin da na gaya Kwankwasa kenan, dukkansu sai da suka tsorata ranar. Duk malaman da ke Kano sai da suka tsorata, dukansu. Ku je ku tambaye, sai da suka tsorata. Ce Mala Albani ya dubi Kwankwaso. Na ce mun ga saƙonku, za ku ga namu. Duk sun tsorata. Matashi ƙwaya ɗaya huɗu ba ƙwaya ɗaya, Mala Abdulwahab ya kira shi kamar zai danne shi. Abdullahi Gadon Kaya, yanzu ya zama PhD holder daga Sudan. Abdullahi Gadon Kaya shine liman masallacin Malam Ja'far. Ya huɗu ba, Malam Abdulwahab ya kira shi, kai kana hauka ne, kana so a kashe ka ne? Kai shiru, kada sake jin ka kai magana wannan. Shi Ja'far da aka kashe shi asara yi, ba izza bace, ba ɗaukaka bace? In an kashe Abdullahi Gadon Kai, ba izza bace, ba ɗaukaka bace? Me rayuwar ta tsina na bayan Malam Ja'far ɗin? Wallahi zaunar da Abdullahi suka yi, Malam Abdulwahab kamar zai turmushe shi, kana hauka ne, in kama kan kashe kafa, ka shiru, kada sake jika kai huɗu ba wannan ba haka ba za mu sauke ka. Allah ya kiyaye.